Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraronmu, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin mai suna Matsalolin Matan Zamani, inda ni Ummi Idris Usman Ƙasaita zan dinga kawo muku wannan shirin insha Allahu. A yanzu muna tare da babbar baƙuwa, ce babban malama shahararriya ta addini, a inda za ta karanto mana matsalolin mata da kuma yawan mace-macen aure da kuma abubuwa dai marasa daɗi da ake fuskanta a wannan zamani. A ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. A malama, barka da zuwa wannan zaure mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu sauraro za su zo su ji sunanki da kuma kafin mu soma wannan shiri.
Sunana Amina Uba Fage, wadda ce Amira FOMWAN, wato ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya, reshen jihar Kano kuma ta ƙaramar hukumar Fagge.
Za mu tsunduma a cikin shirin kai tsaye a wannan gida namu mai albarka, wato Eagle 24 TV. To malama, bayani ne muke so ki akan yawan mace-macen aure da ake yi a wannan zamani. An kuma muna so misali matan da da na yanzu, kisan al'adu sun canza, menene matan da suke yi da kuma matan yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika aure a wannan zamani namu, musamman namu na ƙasar Hausa, yana cikin wani hali na ha'ula'i, tunda matsaloli masu yawa baƙi sun shigo masa, sun kuma rugurguza duk martabar da aure yake da ita. Kuma wannan matsaloli duka ɓangarorin ne guda biyu, ba matan ba, ba mazan ba. In muka duba shi da aure tun farko, Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, aya ce daga cikin ayoyinsa, yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ce yana daga cikin ayoyinsa ne ya halicce mu maza da mata, ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninmu. Don me? Don mu samu nutsuwa. Domin in mutum ba shi da aure, ya kai lokacin da ba auren, ya kai wani lokaci bai yi aure ba, ko kuma yana da auren ya rabu, to akwai matsaloli da sukan dan taso masa. To shi aure, babban riba da ake ci, kamar yadda Allah ya faɗa, aya ne daga cikin ayoyinsa wanda yake haifar da nutsuwa a tsakanin ma'aurata, sannan kuma tausayi da ƙauna su suke haɗuwa su ba da wannan nutsuwa. Da fatan Ubangiji Allah ya datar da mu.
Amin.
To kaɗan daga cikin matsalolin da aure yake fuskanta wanda har ya jawo aka zubar da darajarsa a wannan zamanin, ko kuma mutane ɗaiɗaiku suka ba su ɗauke shi da kima ba.
Na farko, tun daga kan ma'aurata ko kuma ma iyayen ma'aurata. Farko, jahilci yana daga abin da yake haifar da matsalolin aure. Sannan akwai son zuciya, yana haifar da matsalolin aure. Sannan da rashin ɗaukan nauye-nauyen iyali yana haifar da matsalolin aure. Sannan da rashin biyayya ga 'ya'yaye da suke wa iyaye yana haifar da matsalolin aure. Sannan kuma da shigowar baƙin al'adu suka shiga duk suka lalata matsalolin aure. Akwai su da yawa, amma waɗannan su ne kaɗan daga ciki.
Malama, masu kallo da sauraronmu za su zo su ji yawancin za ki ga 'yan mata da zawarawa sun lalace. Me ke jawo haka? Ki ga suna abubuwa da yawanci zai za ki gan su dai ga su nan dai, me ke jawo yawan faruwar lamarin?
To, a farko iyaye suna da rawar takawa, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya wa mazaje, tunda su ne kan gidan aure, ya ce kar ku samo wa 'ya'yayanku furen juji, wato kar ku ɗau ƙyalƙyal banza, a'a, ku nemo 'ya mai asali ku aura don ta haifa muku da 'ya'yaye nagartattu. In na ce mai asali, ba wai 'yar wane da wane ba, ko 'yar malam wane, ko 'yar abin nan attajiri wane, ko masu dai girman matsayi, a'a, ba shi ba. Ya wadda aka san iyayenta nagartattu ne, dattijawa ne. Na wani mawaƙi yana ba mai gemu ko saje ba, ba mai faffaɗan riga ba, mai magana ka ji tamkar ƙyaure. In sun ce i ba sa a'a, wanda a zuci suna da ƙana'a. To wannan su ne za a iya zuwa neman auren iyalinsu, saboda shi namiji shi zai je ya nemo aure. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa: tunkihul mar'ata li arba'in, limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha, fazfar bi zati din. Ana auren mace domin abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyanta, ana auren mace don dukiyarta, ana auren mace don nasabarta, ana auren mace don addininta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rabauta da ma'abociya addini. To a halin yanzu ga addinin, ga ilimin, ga komai, amma ba tukunya ba ce ba sai za ka kwankwasa ka ji mai kwari ba. Wani ga sanin an take sanin, wani babu sanin ba a san ba a sani ba, wani kuma a'a, son zuciya kawai ta sa a makance, a ƙi fahimtar gaskiya, sai a ɗora aure akan gwadaban da bai dace ba. To kin ga ga maza kenan. Su kwa mata, tunda ba su suke aurar da kansu ba, sai aka ce wa iyayensu, idan wanda kuka yarda da addininsa da halayensa suka zo ya zo neman auren yarku, to ku aura masa, don kar ku zama masomin fitina a doron ƙasa. Kun ga ba a ce idan ɗan wane da wane ya zo ba ka aura masa, ko kuma a'a, ɗan mai unguwa wane ko ɗan mai gari wane ko ɗan shugaba wane, a'a, sai aka ce idan wanda kuka yarda da addininsa da halayensa, al'adunsa ya zo neman auren yarku, to ku auren masa, ko da kwanan shago ne ko ɗan kwanan soro, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. Arziki shi yake azurta da 'ya'yan da za a haifa da su kansu iyayen gabaki ɗaya. Ga babban gida, ga komai, wannan shi suke cewa ready made. Wanda kuwa ya zo a kafa ma ba shi da abin hawa, ai gurgu ne. In ba mai babban waya ba ne, ai wannan bebe ne. To duk wanda kin ga al'adu ne sababbi fitinannu kuma da suka shigo wa harkar rayuwa aure. Idan namiji ya san aure yake nema lillahi wa rasulihi, to ya riƙa nazarin matar da zai aura, irin 'yan makaranta, irin masu shiga ta kamala, irin waɗanda suke kamammu a unguwa. Kai ko da ba unguwarku ba ce, Allah ya kaddara matarka nesa take da kai, idan ka ga ta kana so, ka nemi unguwar tasu ka je, kan ka fara shiga yana da kyau kai nazarinta tukunna, sannan kuma ka samu shaidu daga makusantanta. Ko kai baka san kowa a unguwar ba, ka nemi wani daga abokanka ko daga iyayenka, ko da mata ne, ka ce ni ko na je wajen unguwa kaza, na ga wance, na ga wata yarinya. Ko ka kafin ma ka gaya musu, ka ce kun san gidan su wane?
Ko kun san gidan su wance? Akwai wata yarinya kaza mai kaza mai kaza. A nan sai ki ji an samo wanda ya santa. In mai kunya ce za a gaya maka, in masifaffiya ce ma za a gaya maka, in gantalalliya ce ma duk za a gaya maka. To binciken nan da iyaye da suke yi yana da matuƙar mahimmanci. Barinsa shi kawai ya kawo, yana daga cikin abin da ya taimakawa lalacewar rayuwar aure.
Amma malama, wani hanyoyi kike gani za a bi domin a gyara wannan al'amari da ya addabi al'umma? Wani hanyoyi za mu bi?
Gaskiya dole sai na gaba sun ɗau gabatarsu, sun yi biyayya ga na gaba, sun ba su haƙƙinsu na iyaye. Wato kai dai magabaci ko kuma mahaifi, yayin da kaga 'ya'yanka sun balaga, suna da ɗan abin yi, ba ci ma zaune ba ne, ba kuma marasa tarbiyya ba ne, kai za ka neman masa ma cewa wane ai ya kamata mutum kuma ya san kansa. Yanzu ka gama karatun nan, ga ɗan aikinka ka samu kana yi, in tela ne ko mai gyaran rediyo ne, ko mai ƙanƙantar sana'a, yana da sana'arsa, alhamdulillahi. So sai kai ƙoƙari ka ba ɗanka shawara ya nema. Kuma yanzu da yake soyayya ma ta fi ƙarfi a wajen matasan, sai ki ga shi ya ma riga, to yanda ya riga ya gano wanda yake so, ya zo ya samu mahaifinsa, ko in ba zai iya ganin mahaifinsa ba, yana jin nauyinsa sosai, uwa ta fi kusanci da 'ya'ya, yana iya gaya wa mahaifiyarsa, ni ko na ga wata yarinya waje kaza waje kaza, ya kika gani? A nemi shawarar magabata, tunda a da magabatan su da kansu suke kawai da ɗan abokinsu yana da abokinsu yana da ɗa namiji, shi su kuma suna da 'ya'ya mata. Me 'ya'ya matan ma za su iya cewa ni ko wani a nema masa wance mana, ko kuma in namijin ne ma za ka ce ni ko ina son da za a ba wane wance. Kin ga wannan gabata ce, saboda sun san sun isa da iyalansu, duk sanda suka kawo shawararsu iyalai za su ɗauka.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda tattaunawar mu take ta gudana da tsakanina da malama. Ku ɗan dakace mu domin mu je mu ɗan huta.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To barkanmu da dawowa. Za mu ɗora shirin namu insha Allah. Malama, wani shawarwari zaki ba wa iyayen yara da su 'yan mata da zawarawa da ma al'umma baki ɗaya? Wani shawara kike ganin, wani shawarwari zaki ba su?
Gaskiya sha'anin aure wato irin abin nan ne da ake cewa kan ɗaki sai an taru, sai 'ya'ya sun zama masu biyayya, sai iyaye sun zama masu ɗaukan nauyin 'ya'ya, sannan za a haɗu a samar da abu na alkhairi da zai gudana har bayan baya. Don haka farko iyaye, tunda 'ya'yan nan ba su suka kawo kansu duniya ba, lallai iyaye su ɗauki nauyin gidajensu, su kula da rayuwar 'ya'yansu, su ba su ilimi, domin shi kanshi samun ilimin yana tallafa wa yaro ya gano matar da ta dace da shi. Haka ita ma yarinya, ilimin nan yana haska mata ta gane namijin da ya dace da ita, saboda 'ya mai ilimi kamammiya ce, ba mai ciye-ciye ba ce a titi, ba mai hira da kowa ba ce a titi. To haka kuwa da wuya wani shawaraki a ta Sakkwatawa, wato da wuya wani gaula-gaula ko wani shashasha ya zo ya ce yana son ta. Za ki ga in mace ta tsare mutuncinta a hanya, tsoron yi mata magana ake, ba wanda zai zo gabanta ya ce yana son ta. Ƙoƙari yake sai ya binciko gidansu, Ko ya ta binta a hankali, domin abin da kake so lallaɓa shi kake, ya ta binta har sai ya gano unguwarsu. Idan ya gano gidansu, to sai fa ya yi tsani. Ni kuwa waye abokina wane shine ɗan unguwar nan, da Allah bari in je in same shi. Da Allah wane a gida kaza kuwa na ga wata yarinya ta yi min, yaya ba a yi mata miji ba? Da Allah ka bincika min ka ga ba a yi mata miji ba. To kin ga wannan hanya ce kyakkyawa da ake samun aure nagartacce. Idan ya jiyo masa ba a yi mata miji ba, sai ce to da Allah ka shigar da ni, wato inda ɗan uwanta abokinka, ko kuma kai kanka tunda ɗan unguwa ne kana shiga gidan, da Allah ka samu ka shigar da ni. A hankali idan ta amsa masa, to ba zai yi gaban kansa ba, sai a zo a nemi shawarar iyaye kuma sai ya turo iyayensa su tambaya. Wane ɗana wane ya ga ‘yata yana so, ya ce bari mu zo mu ji a tambayan mana a ba mu izini ko za ta so shi. To a nan ne iyayen za su iya ganin damar su ce to ba laifi ya zo ko so ɗaya ko so biyu ya ganta. Damar su ce kuma su ce a'a, 'yan yanzu tana karatu, amma a yi haƙuri har zuwa lokaci kaza. Damar su ce su ce a'a, wannan yanzu da wani ya fito. Kin ga wannan ba a ɗauko rigima ba kenan, an ɗau hanya mai kyau da za a samu hanyar maslaha ta wajen sadar da wannan aure.
Masha Allah.
Idan ku namiji ne shi ma gidan namiji ne shi mai nema, koko idan namiji da shi ma zai je nema, iyayen yarinyar nan su za su ji kai na ga wane yana, na ga wani yaro nan da yake zuwa, ka san shi ne? Ya kira wani ɗan nasa namiji shi ma ya tambaye, ka san shi, waye shi, a ina yake? To a nan shi ma zai je ya nemi mahaifinsa, ya ji inda yake, ya nemi mahaifinsa ya ga ya dace da ya zo ya nemi auren yarsa. Don tun kan tafiya ta yi nisa a ƙulla soyayya, irin yanzu abubuwan da ake yi da suke kawo matsalolin, a ƙulla soyayya ba tare ma da iyaye sun sani ba, a nutsu kowa yana son kowa, a yi nisa a cikin soyayya, sannan daga baya iyaye su gane su ce to a turo ko kuma a je a gano yaya iyayensa, a kuma sai a je a ga ba daidai ba, a ce za a raba su a wannan lokacin, kuma a samu babban matsala wajen rabuwa. In kuma aka ta karkare aka yi auren haka nan, to shine fa yake jawowa soyayya ce dama ta hada, to an yi soyayyar wata 2, wata 3, ta dan samu ƙaramin ciki da dan lalacin nan nata, tun da dama ba ƙaunar ba ce, soyayya ce, don sai an zauna ne soyayya take zama ƙauna. Sai ki gani ya so ma kyamata, ya so ma guje mata, ya so ma kin bi abin da ranta yake so. Wani lokacin ma in ya fice sai sanda ta gan shi. To ita kuma irin wannan sai ta yi ta tunanin yaya da ita da yake ƙaunarta kamar ya haɗiye ta, yaya mutumin da da in ya so ma hira da ita kamar ba zai tashi ba, amma yanzu ba ma ya ƙauna ya zo gida ma inda take. To kin ga a nan sai a so mu samu misunderstanding ta bature, wato rashin jituwa sai ta fara faruwa tsakanin ma'aurata. Ta ga ba yanda ta saba ba, shi ma kuma ya ga ba haka yake so ba, shikenan sai ki ga an so takun saƙa, ya ɓata mata nan, ya ɓata mata, ita ma ta ɓata masa. Ƙarshen ta wani cikin ma a gida za a haife shi, cikin fari. Me yafi wannan takaici?
Gaskiya babu.
To soyayya ce ta haɗa, amma ba a nemi nagarta ba wajen tafiyar. Don ana son nagarta dole sai an sa na gaba. Bahaushe yana cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. To magabata su suna da hankali da lura iri-iri wanda za su samo wa 'ya'yayensu abokan zama na kirki.
Masha Allah. Kun ga dai yadda tattaunawarmu take gudana da Malama Amina. A agogo yana ta mana nuni da lokaci yayi. Duka-duka a wannan sati abin da za mu kawo muku kenan. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu kawo muku ci gaban shirin. Kar dai ku manta, Ummi Idris Usman Kasaita ce ke gabatar da shirin. A malama, wani fata zaki wa gidan talabijin ɗin Eagle 24 TV?
Ina wa wannan gida mai albarka fatan alkhairi. Allah ya sa an fara a sa'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, kuma wannan shiri na alkhairi da suka ɗauka na gyaran rayuwar al'umma, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah Ubangiji ya ɗaukaka matsayinsu.
Masu kallon mu, sai wani mako idan Allah ya kai mu, mun bar ku lafiya.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Eagle 24, garkuwar al'umma.